Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka kashi na 9. Kai ta gyaɗa masa ta ce sai ka dawo ɗin, Allah ya tsare, amma zan zo amsa da kaina. Ya ce okay. Ta baro shagon ta koma gida, yaya Balaraba ta samu tana jefa ɗan wake a samu a karya ta amshe ta. Washe gari kamar lokacin da ta kai mashi ta koma ta samu ya fito. Bayan gaisawarsu ya fiddo kuɗin ya miƙa mata, ta karɓa ta ƙirga. 38,000 ta yi mashi godiya har ta fidda 500 ta bashi. Murmushi kawai mata kafin ya faɗi Allah ya kyauta, ya karɓi kuɗinta don kawai ya saido mata ɗan kunne. Godiya ta ƙara mashi kafin ta juya maƙotansu. Ta fara shiga yaro ta samu ta roƙe sa ya yi mata cefane kafin ta wuce gida. Ta samu su yaya Balaraba suna shiri za su Islamiyya. Idan aka tashi za su dubiyar marasa lafiya da za su tafi. Ta ciro 200 ta ba ma Ahmad ta ce idan ƙarfe 1 ta yi ki ba Rabi'a ta je ta sayo kwaki. Akwai sauran miyar kuɓewa ɗanya a niƙa a tuƙa teba. Ta amsa haɗi da yi masu fatan dawowa lafiya. Suka fice ita da kishiyarta Mairo. Ɗaki Amatu ta faɗa ta soma haɗa kayanta set 7 ta ɗauka sai kayan amfaninta. Yaron da ta aika ya dawo ta amshi saƙon. Nan da nan ta haɗa wuta murhu biyu ta yi shinkafa da miya ta ɗaura. Ummi ta tsaya a kanta da mamaki ta ce, Anti Amatu, mamanmu ba 200 ta baki ba, amma na ga kin ɗaura shinkafa da miya da kuma nama. Ba tare da ta bata amsa ba ta ja hannunta zuwa ɗaki. Zaune da ita ta yi, Ummin sai kallon trolley ɗin da Amatu ta shirya kayanta take yi. Kuɗaɗen ta fiddo ta ce amshi wannan Ummi, 30,000 ta miƙa mata. Ki ɓoye mamanku, tana dawowa ki bata. Gyaɗa kai tai ta ƙara fidda wata ‘yar farar takarda, ki haɗa ta da kuɗin ki bata. Tashi in ga inda za ki adana. Sai da ta ɓoye ta dawo kusa da Amatu. To ke Anti Amatu, ina za ki? Ta dafa kafaɗarta ta ce Sokoto za ni. Yarinyar tana da ido, sai yaushe za ki dawo? Ta ce kar ki damu Ummi, ba zan daɗe ba. Idan abincin nan ya dahu ki juye a babbar kula ku ci idan mamanku ta dawo, idan mamanku ta dawo. Ta ce to. A gurguje Amatun ta yi wanka ta shirya 'yan ƙananan yaran gidan suna ta mata bye-bye, ta bi su da 'yan naira goma goma. Tana fitowa mashin ta haye sai tasha inda 'yan union masu lodin Sokoto suka karɓi jakarta. Sharon ce motar da ke lodi. Amatu ta shiga ta zauna saura mutum biyu ake jira. Shiru ta yi cike da damuwa don ba ta son ta jima a tsabar gudun kar wani ma idan ya sani ya ganta. Burin ta kawai ta ga an bar garin. A taƙaice motar bata tashi ba sai 12:30 na rana. Sun ɗauki hanya tun Amatu na tunani har ta koma kallon hanya kafin ta soma gyangyaɗi. Bayan doguwar tafiya da suka sha ta tsawon awanni 6, Allah ya nufa suka isa lafiya dab da sallar magrib. Trolley ɗinta kawai ta damƙa ta nemi motar da za ta kai ta Sama Road. Gidan yana nan yadda ta bar sa. Mai gadin gidan ya gane ta yana ta mata barka da zuwa. Ya karɓi trolley ɗin ya riƙe mata, shi ya mata jagora zuwa ciki har sashen Sumayya. Sai kalle-kalle take gidan ya samu sauyi mai yawa ta hanyar ƙara ƙayata shi. Sai mamakin yadda ta ga gidan ya ɗinke da jama'a ga motoci da suka cika harabar gidan har waje. Karɓar trolley ɗin ta yi, ta yi mashi godiya ta wuce ciki inda masu aiki ke ta kara kaina sam bata san ko ɗaya a ciki ba. Ga sashen gaba ɗaya aka canza tsarin gininsa. Ɗaya daga cikin masu aikin ta roƙa don Allah ina Anti Sumayya, saboda ganewar da ta yi idan ba roƙon ta yi ba ba za su saurare ta ba. Ɗan jin matar ta yi gaskiya ba a ganin Hajiya sai ta fito cin dina ƙarfe 8. Ta wuce ta bar Amatu tsaye. Wayarta ta lalubo ta kunna don tunda ta fito gida ta kashe ta. Ƙwandala biyu ne a cikin wayar don haka flashin ce mata. Ba ɗau lokaci ba ta kira Amatu ta gaishe ta ta ce gani na iso gidanki amma masu aikinki ba su bar ni na ƙaraso ciki ba. Wai sai kin fito. Ta ce okay zan musu magana. Minti 2 kawai aka yi sai ga wata mai aikin daban ta zo. Tafiya ce da Amatu falo uku suka ratsa wanda suka so kiɗima Amatu saboda bala'in ƙayatuwarsu kafin suka isa inda Sumayya take. Mai aikin ta ajiye turolin ta juya. Amatu ta ƙarasa ciki zaune take irin zamanta na ginshira da isa. Ta ƙara kyau duk da tsawon cikin da ke jikinta kuwa. Ba yabo ba fallasa ta tara Amatu. An kawo mata ababen motsa baki na tarar baƙo. Bata iya taɓa komai ba. Burinta ta zaga don ta rage mararta. Ta gaya ma antin tata ne. Da hannu ta nuna mata. Ta shiga da alwala ta yau. Ta fito ta nuna mata inda za ta yi sallah. Ta gabatar da sallolin da ke kanta kafin ta dawo ta zauna suna yar fira sama-sama. Tana tambayar ta siya Balaraba. Amatu ta gaya mata lafiyar su lau. Sumayya ta taɓe baki. Yaya Balaraba ta gaya min mutuwar aurenki. Dama abin da ake so kenan a wulaƙanta rayuwarki a maida ki bazawara. Sauƙin ki ɗaya ma da baki haihu ba. Ni jiya ma na dawo ƙasar. Watanni na 4 bana nan.
Amatu ta jinjina kai bata yi magana ba. Bikin kika zo mana? Bikin kika zo mana? Sumayya ta tambaye ta. Biki kuma waye zai yi aure? Ta ɗan ja fasali, Muktar da Habib har da Salma. Shiru Amatu ta kamar ta tambayi wa za su aura. Ta dai bata labarin halin da ya Balaraba take ciki. A fatar da take na Sumayyar ta taimaka ma yayar tasu. Ta ƙare zancen da cewa shi yasa na yanke shawara in taho nan in rage ma yaya Balaraba ɗawainiya. Sumayya bata ce komai ba sai ce ma Amatu ta yi ta je ta yi wanka su ci abinci. Haka aka yi, Amatun ta yi wanka ta sauya kayan jikinta da wata atamfa ta fito falon inda ta samu Sumayya kan dining. Ta zauna suna cin abincin. Amatu dai ci kawai take amma hankalinta ya tafi ga tunanin kowane hali su yaya Balaraba suke ciki, duk da dai ta san yau ba su da matsala tun da ga kuɗin da ta bar masu. Da ta ƙoshi ta koma kan sofa zaune tana kallo. Tare take da ɗimbin gajiya, ba ta da buri irin ta samu inda za ta sa haƙarƙarinta. Amma rashin ganin fuska daga ‘yar uwarta na tambayar inda za ta kwanta ya sa ta ci gaba da zama. Sai ƙarfe 10 ta nuna mata ɗaki, ta ɗauki tirolin ta wuce. Kayan jikinta ta cire ta sa wata doguwar riga ta barci. Ita kaɗai ta ɗauko cikin kayan barcinta. Ta kwanta amma barci ya ƙi ɗaukar ta. Tare da tana tunanin rayuwa kafin gwanin satan ya sace ta. Biyar saura kwata alam ɗin da ta sanya a wayarta ya tashe ta. Ta faɗa bathroom ta yi alwala ta fara sallah. Tare da tana lazimi har 8:30 ta yi, wanda ta yi daidai. Sai dai kan miro da ke ɗakin babu komai sai man shafa. Man ta shafa ta ɗauko kayan da ta cire da za ta kwanta ta mayar. Falo ta fito sai dai ta samu babu kowa. Don sanin da ta yi ma Sumayya ba ta fitowa da wuri. Wata ƙofa ta da ta ga jiya 'yan aiki suna shigowa ta nan. Tafiya kaɗan ta yi sai ta ga kicin. Masu aikin ne ke ta haɗa abin breakfast. Sun gaisa kafin ta tambaye su babu Yalwa. Sun ce mata tana nan amma ta yi tafiya, sai dai kafin bikin gidan za ta dawo. Komawa ɗakin da aka yi mata masauki ta ɗauko waya ta koma falon ta zauna. Ƙoƙarin kiran layin Asma'u take amma sau biyu tana katsewa ba a ɗaga ba. Tana niyyar sake kira sai ga kiran Asma'un ya shigo. Sun gaisa take faɗa mata ga ta a gidansu fa, ta zo tun jiya. Ihu Asma'un ta hauyi ta ce haba kwana haba. Bata kwana gidan ba, suna can inda suke shirye-shiryen biki, amma ta bata 30 minutes ga ta nan zuwa. Ko da isowar ta ɗakin da aka sauƙi Asma'u suka shiga, suna firar yaushe gamo. Sama Asma'u bata ji daɗin yadda ta ga Amatu ta koma ba, ta yi duhu banda ya mutsewar da ta yi. Amatu bata ɓoye mata yadda zaman auren nata ya kasance ba. Sosai Asma'u ta nuna baƙin cikinta kafin ta kora mata yadda ita ma ta rayuwar ta kasance bayan rabuwarsu. A yanzu haka ita ɗaliba ce a Usman Danfodiyo University, tana 200 level. Ta ƙara da cewa da yanzu muna nan muna karatunmu. Asma'u ta nemi su je sashen su amma Amatu ta ce ta bari Anti Sumayya ta fito tukunna. Ƙarfe 10 ta fito, Jidda na wurin Amatu lokacin har ta fara sabawa da ita. Ta nemi izinin ta kan ta je wajen Asma'u. Hannun Jidda ta kama suka tafi. Hajiya Sakina ta nuna murnarta na ganin Amatun sosai. Dole take son Amatullah don tsantsar ƙaunar da ɗiyarta take mata. Dama kuma duk cikin matan babu mai kirkinta da sauƙin kanta. Kan gadon Asma'u suka baje suna fira. Nan Amatu ta ji Habib zai auri Aiman, Muktar kuma wata yarinya a Maiduguri. Salama nan cikin Sokoto za a aje ta saura kwanaki 5 bikin. A ƙarshen firar tasu Asma'u ta nemi Amatu da ta zo su je gidan da ake zaman 'yan matan can. Sun fito ta ga harabar gidan cike da jama'a wanda Asma'u ta ce mata tun saura sati ɗaya bikin aka fara shagali. Sun samu gidan da 'yan matan suke cike da jama'a. Amatu ta gaisa da duk wanda ta sani sai dai ta kasa sakin jikinta don wuri ne wayayyun mata masu ji da kansu. Da ta dubi kanta sai ta ganta ta zama daban. Da yamma za a tafi wani fati da Hajiya Inno ta shirya. Bayan da Asma'u bata yi da Amatu kansu tafi tare ba, amma Amatu ta ƙi. Dole sai mota ta samu aka mayar da ita gida. Shi ma gidan ta samu cike yake da mutane. Haka falon antinta isassun mata ne a cikinsa. Ta wuce su zuwa ɗakin da ta sauka, ta yi sallah ta kwanta. Ƙarar wayar ta yi sanya ta tashi zaune ta miƙa hannu ta ɗau wayar. Lambar yaya Balaraba ce ta danna kafin ta sa ta a kunnenta haɗe da sallama. Ta gaishe ta kafin ta soma ba ta haƙurin tahowar da ta yi ba da saninta ba. Ta ce babu komai Amatullahi, sai dai ban ji daɗin yadda kika rabu da ɗan kunnen nan naki ba. Ta ce ba komai yaya Balaraba, Allah da ya bani wannan zai bani wani. Yaya Balaraba ta shiga shi mata albarka. Amatu ta katse ta ta hanyar cewa ashe ma su Anti Sumayyar biki za su yi na 'ya'yan gidan. Eh, jiya da magariba ne ma ta kira ni take shaida min. Sai dai mukan wane biki za mu yi, mu ma muna fama da abin da za a ci, kuɗin mota zuwa Sokoto ai sai mutum ya shirya.
Haka ne, amma idan Anti Sumayya ta haihu za ku zo ko? Ta ce ciki ne da Sumayya? Ahmad ta ce tsoho ma kuwa, haihuwa ko yau ko gobe. Ta ce wannan kuma Allah ya raba su lafiya. Ya zama dole. Sun ci gaba da fira har sai da kuɗaɗen wayar suka ƙare. Ahmad ta miƙe jin ana ta kiraye-kirayen sallar magrib. Da ta yi sallar ta fita falon Sumayya. Yau ma tare suka ci abinci, sai dai babu wani mai cewa kowa uffan, har sai da Amatu ta ce, "Anti, ina Jidda?" Ta ce an tafi da ita wurin fati. Da ta gama ta ɗan jima a falon kafin ta nufi ɗakinta. Sai washe gari Asma'u ta dawo ta samu Amatu ta ce, "Ki zo mu je ki gaida Abba." Suna zaune gaban shi yana bayyana murnarsa na ganin Amatu, amma Sumayya bata shaida mani zuwanki ba. Shiru suka yi su duka. Sai Asma'u ta ce kawai Abba ta sake rubuta jarabawar JAMB, idan ta fito ta koma karatu. Ya ce haka za a yi, Nana Asma'u, dama ni ban ji daɗin yanke karatunta ba. Sun daɗe wurin shi kafin suka tafi, amma ba su tafi ba sai da Asma'u ta karɓar masa kuɗaɗe a wurinsa wai za su yi hidimar biki. Boyo sosai Amatu ta yi ma nata kuɗin kafin suka nufi harabar gidan suka tsaya. Suna firarsu suna kallon masu kara kaina. Wata tsadaddar motar da ta shigo gidan a hankali ita suka bi da kallo. Fitowar mamallakin motar, Asma'u ta ce, "Wow, yayi Habib, da sabuwar amarya har da kuma sabuwar mota." Da hannunsa ya fito ta, ita kuma ta kama hannun Amatu da ƙarfi ta janyo ta kan dole Amatu ta biyo ta. Sun gaishe shi a tare ta cikin gilas ɗin. Idan shedu Sun gaishe shi a tare ta cikin gilas ɗin. Idan shi duba Amatu kafin ya maida kallonsa kan Asma'u. "Akwai kwalaye a bayan motar nan, ku ciro ku kai mani ɗaki." Ya faɗa yana miƙa ma Asma'u key na motar. Wucewa yayin da Asma'u ta kama buɗe boot ɗin. Makimantan kwalaye ne guda huɗu, don haka kowacce sai ta ɗauki biyu suka nufi sashen su Habib ɗin. Ba kowa falon, sun aje za su jiyo kenan. Ya fito daga shi sai dogon wando da singlet. A fakaice Amatu ta dube shi sai ta sunkuyar da kai. Hannun shi kwaf ne da yake shan abin da ke ciki a hankali. "Ga sunan ya Habib. Ga sunan ya Habib." Asma'u ta faɗa. Me yasa ita wannan ban taɓa ganin ta a program ko ɗaya ba na bikin? A tare suka kalli juna jin furucinsa. Shi kuwa kamar ba shi ya maganar ba. Ya zauna idanunsa yana kallon TV. Ya ci gaba da kurɓar abin da ke cikin kwaf ɗin. Asma'u ta ce shekaran jiya ta zo ya Habib. Bata sauke gajiya ba. Pick and obey ɗin da za a yi yau ku tabbatar tare na ganku. Maganar tashi ta kulle kansu. Amma Asma'u ta yi sauran amsawa da to. To yaya? Suka nufi ƙofa a tare sai suka bar wurin. Sashen Sumayya suka shiga, yau ma cike yake da ƙawayenta, sai dai ko minti 5 ba su ba da zama ba. Wayar Asma'u ta shiga ƙara. Ta duba kafin ta ɗaga, "Ga nan zuwa ya Habib." Shi ta furta sai ta miƙe bayan ta ajiye wayar kusa da Amatu. "Ina zuwa bestie." Ta ce sai kin dawo. A yanda suka bar shi haka ta same shi. Wuri ta samu ta zauna ba tare da ya dube ta ba. Ya jeho mata tambayar. "Ita wannan ba an ce ta yi aure ba?" Miskili. Asma'u ta faɗa a ranta. Ashe ma ya gane ta. "Eh, me ka ce ya Habib?" Hararar ta yi sai ta kama taɓa ƙeyarta. "Au, wai bestie, auren ya mutu." Kamar ba zai magana ba sai ta ji ya ce yaushe auren ya mutu. Bata ko jinkirta ba ta ce wata 4 kenan. Shikenan kina iya tafiya. Ta miƙe sai ta fice. Kan ba yadda za ta yi ta shirya zuwa liyafar yammacin ranar wadda aka shirya yi. Wani Swiss lace material nata ta ɗaura shine zaninta na ƙure a daka ta ɗaura. Asma'u da ta ganta ta ce haba bestie, wai auren da kika yi ya mai da ke haka ko kuma ke kike son mai da kanki wata iri dan kin yi auren kusan shekaru 2? Ahmad ta ce wai me aka yi? Dube ki, dube ki dan Allah. Ba wani make up, fuska sai sheƙin mai kawai take yi. Shiru Amatu ta yi dan bata ma san me za ta ce mata ba. Ta ce mata bata da su. Ina antinta kuma? Abinda ta fara fahimtar zaman da antin nata take nufi su yi. Zaman kare na bani baka bani korarka. Jan hannunta Asma'u ta yi suka koma ɗakin Amatu. Ta ciro kayan kwalliyarta a jaka ta bata. Amatu ta gyara fuskarta suka fito. Hall ɗin cike yake da jama'a, 'yan mata, ƙannen ango, yayyan Asma'u sai kai da kawo suke cikin farin ciki. Sai a sannan Amatu ta ga Muktar tare da amaryarsa mai suna Farida. Asma'u dai dole ta zauna saboda Amatu ta ƙi yarda ta saki jikinta ta koma yadda take da. 'Yar gida, sai 10 na dare aka tashi. Washe gari makaɗa suka halarci gidan inda ake ta cashe rawa, masu kallo kuma suna zaune suna kallo. Asma'u tana cikin masu rawa yayin da Amatu take zaune cikin masu kallo. Firar da wasu mata da ke kusa da ita ya sa hankalinta barin masu rawa ya dawo kansu. Ai wannan amaryar bakatsiniya da aka yi masu ta amshe gidan. Wadda ke kusa da ita ta ce ke Gambo, amma dai kowa ya san Hajiya Inno take mulkin gidan nan. Wadda aka kira Gambo ta ce da kenan kika sani.
Ko daga tamfatsetsen ginin da aka sake ma amaryar bayan tafiyarta idan cikin ta Ingila, aikin san ita ke da gidan. Tun fara cikin ta ya fara ƙwari suka tafi ita da mai gidan. Bikin nan fa ya dawo da ita, kuma komai mutum ke so wurin mai gidan idan ba an bi ta hannunta ba, ba a samu. Ɗaya da tun da suke zancen bata saka baki ba, ta dafe baki ta ce, "Turƙa shi." Amatu ta lumshe idanuwanta cikin tunanin maganganun matan tare da gano ƙamshin gaskiya cikin zantukan nasu. Ƙwarai gidan da aka sake masu ba sashen da aka narkar da dukiya sama da na Sumayya. Game ma da hidimar bikin, duk da abin da Sumayyar ke shiga, amma ta ga abubuwa da yawa sai an zo an tambaye ta. To masu saurare, a nan za mu dakata.